Abin da ke tafe da mu shine akwai kyauta wanda aminin babanmu, kamar yadda aka faɗa daga farko, tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari ya bamu na fili a Maitama 2. Abin ya kasance dai da farko akwai ɗan uwanmu da ake kiran shi Lieutenant Colonel Abdulrahman Modibbo. To shi ne ya fara samun labarin cewa lallai za a yi wannan kyauta ɗin. Sai akwai abokin shi, aminin shi da ake ce mishi Malam Ibrahim Kasuwan Bacci, shi ya kira shi ya gaya mai cewa to lallai ku fa za a yi muku kyauta, kuma wanda yake bin maganan nan shine Sarkin Gwandu Alhaji Haruna Mustapha Jakolo, shi ke bin wannan magana. Ana nan ranar nan sai sake kiran shi ya ce mishi to kyautan ku ya fito. To da haka shi kuma a matsayin shi na soja ba mazauni ba ne, kuma a lokacin ma inda yake ba zai iya magana da mutane ba. Ana nan sai aka samu mu kamar ni da nike ba Kaduna nake zama ba, saboda ina zama a Zaria ne, kuma yaran babanmu mun kai wajen 38 yaran. Wasu suna Adamawa, wasu suna Kaduna, wasu suna Daura, a wawwatse dai haka muke bayan rasuwan shi. So don haka ba mu samu labarin cewa takardar nan ya zo hannun ɗan uwanmu ba. Akwai ɗan uwanmu wanda yake ni wa ne a gare mu, amma tare da ni nan wurin akwai yayyena, akwai babbar yayanmu Adda Dudu, sannan Adda Sa'adatu Modibbo, sai Adda Maryam Modibbo, sai yayana Murtala Modibbo, sai ƙanina Abdulrashid Modibbo. Tom, ba mu samu, an riga an ba da takarda amma mu ba mu sani ba. Shi kuma wancan na'am, shi wanmu Mustapha Modibbo. Sai wannan ƙanina Abdulrashid Modibbo sai kira ni sai ce min kana da labarin an ba da takardan filin nan da ake magana? Domin raɗe-raɗi ya zo, sai na ce gaskiya ba ni da labari.
To ina zuwa kafin ka je nisa.
Na'am.
Ka ba su abin magana duk su gabatar da kansu. A fara daga kan babba a sauko ƙasa. Eh. A yi haƙuri, zai ci gaba da bayanin shi. Eh, amma ina so kowa ya gabatar da kanshi. Yanzu ita mama ita ce babba kenan. To riƙe mata abin maganan kusa da bakinta ta gabatar da kanta da sunanta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce Dudu Modibbo. Ina bayani ne akan ni ma ban san wannan abun duk da aka yi ba. To wannan ɗan uwan shi ne, dukkansu a wajena suka girma.
Duk za mu zo nan mama. Sunanki kawai dama muke so mu ji, sai wane kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce Sa'adatu Muhammad Modibbo.
To.
Maganan filinmu da aka bamu.
To, sai wa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce Maryam Muhammad Modibbo.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Murtala Muhammad Modibbo.
To, masha Allah, sai na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulrashid Muhammad Modibbo.
Shi ne ƙarami a ciki? Eh, ai ga jikin shi nan irin nawa. Da ka gan shi ka san cewa shi ne ɗan ƙarami. Mu je ci gaba.
Da haka sai Abdulrashid ɗin nan sai ya kira ni ya ce mun kana da labarin takardar nan ya fito? Na ce a ban da labari. Sai ce to lalle akwai Liti. Liti aka fi sanin shi da shi, amma sunan shi Sagir Muhammad Modibbo ne, amma kowa ya fi sanin shi da suna Liti. Shi ne ya gaya masa cewa lalle takardan ta fito, har ma shi wannan yayan namu Mustapha Muhammad Modibbo ya sai da wannan filin, kuma ya ayyana cewa ya bashi gini, wai ya gina mana gida idan 'yan uwanmu suka zo daga Adamawa su riƙa sauka a ciki. Na ce a'a. To don haka sai na kira Mustapha ɗin da kanshi, na ce meye gaskiyar cewa wannan fili da ake magana za a bamu an bamu ya fito kuma har kasiyar? Sai ce ni eh da gaske ne. Sai na ce saboda Allah da wa kai shawara? Ni zan baka shawara, wannan abun ka je ka gaya ma mutanen da suka siya su dawo da wannan abun. Don mutanen da suke 39 a ce ba kai shawara da kowa ba ka je kai wannan abun, ina jin tsoro kada fa ya haifa mana matsala a gidan nan.
Shikenan, na dai gaya mai iyakacin nasihan da na gaya mai, muka gama waya da shi.
Da shi wa? Ka faɗi sunan shi.
Da shi Mustapha Muhammad Modibo, shi wannawa kenan. Shikenan, da gari ya waye, mun yi sa'a wannan yayar tamu ta zo, sai na je na same ta, don ita ma ba a Kaduna take ba, tana zama a Kano ne.
Sunanta?
Dudu Muhammad Modibo. Adda Dudu. Sai na je na same ta, na ce to ga fa halin da ake ciki, da haka ki kira wannan tun da dukan mu ki ne, ki haɗa mu, ki mai nasiha a dawo da takardar nan a yi abin da ya kamata. Ta kira shi ya zo, ta yi nasiha kamar ya karɓa, shiru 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 shiru, ba mu ga takarda ba, kuma bai ce mana komai ba. Shikenan, sai na ce kai, ni dai gaskiya bari in tashi in je gidan Sarkin Gwandu. Zan je gidan Sarkin Gwandu in mai godiya akan wannan ƙoƙari da yi, in ma akwai wani bayani dai ni zan ji. Na tashi zan tafi, akwai wana Aminu Muhammad Modibbo, sai ce shi ma zai bi ni. Muka kama hanya muka je washe gari. Cikin sa'a muka je, ba mu samu ganin sarki ba, amma sai muka ga ɗan shi, ana ce mishi Alhaji Ahmad Jokolo. Muka same shi.
Ɗan shiwa?
Ɗan Sarkin Gwandu. Muka tunda takarda daga wurinsu ta fito. Muka same shi.
Takardan filin.
Eh, takardan filin. Shikenan, sai muka same shi farkon bayan mun gaisa, muka ce to muna godiya akan irin ƙoƙarin da aka yi mana. Takardan filinmu ya fito, Allah saka da alkhairi. Sai ce a ba damuwa, ba damuwa. Shikenan, muka kama hanya muka wuce. Na zo na samu yayata, na ce to gashi mun je gidan Sarkin Gwandu da ni da wana Aminu, amma mun nuna godiyanmu ne kawai, ba mu gabatar da wani ƙorafi ba. Sai ce to shikenan, to yanzu ya bayani? Gaskiya ki ƙara kiran bawan Allah nan, shi Mustapha Modibbo, ya zo mu haɗu, ya zo da takardan nan domin a yi abin da ya kamata. Ta kira mu meeting can gidan ɗanta, muka je muka same ta a gidan. Dukanmu mun zo, amma shi ya ƙi zuwa. Sai ya turo da wata takarda da take kama da irin abin nan da ake cewa memorandum of understanding. Mun zo da takardan a nan wurin cewa mu sassa hannu kawai. Shi ya riga sai da wuri, kawai mu sassa hannu kawai. Muka ƙi sa hannu, muka ɗauki takardar nan. Wannan karan sai muka tafi da ni da Aminu, muka ƙara komawa da yauwa da ita, muka ƙara koma, muka ce to gaskiya takardar nan da aka yi mana ƙoƙari, maganan filin nan da aka mana ƙoƙari, ɗan uwanmu ya ce mana ya sayar kuma bai shawara da mu ba. Sai ce subhanallahi, to ka gani, da a ce da mun sani da mun kira ku ko ku huɗu haka, amma yanzu abin da zai faru, ku je ku ƙara yi, ku zauna ku yi meeting da junanku, abin da mafiya yawa suka ce kuka tattauna kuka yarda da shi, sai ku zo ku same mu. Muka ƙara komawa, mutumin nan ya ƙi zuwa. Sai muka ƙara komawa gurin shi ɗan Sarkin Gwandu, sai ba mu iya ganin sarkin. Muka same shi, muka ce ga halin da ake ciki. Sai ce eh lalle an ga masu kula da gidan shi, masu gadin shi sun ga mai cewa akwai wani barista ya zo, don shi barista ne, Barista Mustapha Modibo ya zo ya kawo ta takarda ce a ajiye mishi, ya ce musu shi barista ne. Muka ce to ya ƙi kula mu. Muka yi bakin ƙoƙarinmu, shi ma ya bakin ƙoƙarin shi. Sai ƙarshenta sai ce to tun da bai da mutunci ku kai shi kotu. A nan sai muka kama hanya muka tafi, muka yi wani shawara, muka ce to zuwa kotu a matsayin shi na ɗan uwanmu ba zai yiwu ba yanzu, bari mu ƙara bin wata hanyar domin mu samu dai wannan abun haƙƙin namu ya fito.
Kuma duk maganan nan da ake yi bai taɓa zuwa ya same ku kun zauna gaba ɗaya ba?
Ko so ɗaya, ko so ɗaya.
Ci gaba.
Sai muka je muka samu aminin shi, akwai aminin shi ana ce mishi Sani Barista a nan Rigasa. Muka same shi muka ce to mu mun zo da ƙorafi. Wannan tafiyar da muka yi mun je ne da ni da Lieutenant Colonel Abdulrahman Modibbo. Shi ya nema ya ba da shawara, sai ya ce a'a, kada mu kai shi kotu, akwai aminin shi Sani Barista, mu je mu same shi, saboda bai da wani amini a Kaduna kamar sa. Muka je muka same shi, muka ce to ga abin da ke tafe da mu, ka gaya ma abokinka wannan haƙƙin mutane ya fito da shi.
Shikenan muka yi magana, sai ya ce to shikenan, ba damuwa, mu tafi, zai same shi, za su yi maganganu.
Shi abokin nashi.
Shi abokin nashi. So sai ya kira ni daga baya, shi abokin nashi, sai ce yana son gani na, in zo gidan shi. Da daddare na kama hanya na je gidan shi, muka zauna, sai ya ce mun gaskiya ya ji ƙorafinmu, abin bai yi daɗi ba, amma dai zai ci gaba da bakin ƙoƙarin shi. Na ce to da Allah ka yi bakin ƙoƙarinka, mu ba mu san a matsayinmu na family a ce an samu irin wannan abun, tunda ɗan uwanmu ne. Shikenan na tashi na tafi. Ya ce zai neme ni bayan kwana 2. Ni na kira shi, babu wani dai takamaiman abu. Muka zauna, muka zauna, muka duk haƙoƙin da ya kamata mu ba su na lokaci su waiwaye mu, ba wanda ya waiwaye mu. Kawai sai muka tuntuɓi lauyoyi, muka tuntuɓe su, muka ce to ga halin da ake ciki. Sai suka shigar da ƙara a nan Abuja, a wani kotu ne nan, amma dai abin da zan iya tuna shine an shigar da ƙara a matsayin civil case ne, saboda mun ce Eh, zon sun wayar Na'am?
Suwa suka shigar da ƙaran? Suwa suka shigar da ƙaran? Suwa suka shigar da ƙara?
Mu ne muka shigar da ƙaran. Mu ne muka shigar da ƙaran. Sai suka wayar mana da kai, muka fahimci cewa a cikin ƙaran ma ashe akwai civil, akwai criminal. Shi kamar criminal case ɗin ya fi zafi, sai muka ci a to a yi mana civil ɗin, tunda ɗan uwanmu ne, mu samu dai dai da za a yi kawai a sasanta, ya kawo mana haƙƙinmu. Muka shiga, aka ɗauki wajen wata da watanni, babu wani abu mai daɗi. Shikenan sai lauyan nan, lauyanmu, sai ba mu shawara, ya ce kun gani, wannan abin idan aka ce za a bi ta hanyar civil ɗin nan, za a daɗe ana yi, mutumin nan sai a shekara 10 yana jujjuya mu. Shawara shine a mai da ƙarar nan ta zama criminal case. Muka ce to ai haka ɗin aka yi. Sai kotu ta tura mu FIB nan opposite Force Headquarter. Muka je wurin, ni ne ma na je lokacin, ni ne wakilci sauran mutanenmu. Muka je, na je da na je na zauna da su, suka ce in rubuta ƙorafina. Na rubuta na basu. Akwai sai suka ce to shikenan, za su neme mu. Shi shugabansu dai ana ce mishi wani SP Solomon, shi kuma wanda muka ta magana da shi kamar ko IPO ake ce mishi, shine Habu Muhammad. Ya ce in je kawai za su neme mu. Farko dai kafin haka da ya ce a tutturo da duk wani takardu da ya kamata a tura, aka tura mishi. Shikenan na koma lokaci can sai suka ƙara kira. To a wannan karan akwai 'yan uwanmu da suka zo daga Bauchi, daga Adamawa, duka dai suka zazzo, suka yi ba su da ƙarfi dai kan gaskiya, suka zo, mata ne yawancinsu, suka zo suka haɗa nan FIB, suka tabbatar da cewa lalle wannan filin ba da izinin su ya sayar ba. Haka kuma me kuke so? Suka ce su suna son filinsu a dawo da filin nan, a sai da shi a gaban a bainar jama'a, kowa a raba mishi kuɗin shi ya kama gaban shi.
Yana kotun?
Yana kotun A lokacin.
Ya zo. Ya zo.
Shi ya zo, sun kira shi ya zo a wurin 'yan sandan, ya zo.
Ci gaba.
Yauwa, aka ba su takarda, suka sassaka hannu cewa su ga matsayinsu na cewa ba su yadda bai dawo da takardan. Shikenan suka tafi, yau ne gobe ne shiru, wata da watanni. Kai, muka ga dai ƙarshen al'amari ba za a yi mana adalci ba. Akwai, ina son ɗan koma baya, lokacin da ya samu labarin cewa an kai shi kotu, abin da ya faɗi shine shi fa lauya ne, kuma harkar kotu kamar kifi ne, ka jefa shi a cikin ruwa zai ci gaba da iyo. Sannan akwai wannan addantawa Mamacare Maryam Muhammad Modibbo, ta mishi magana, ya ce maganan nan fa in gawa za ta tashi to maganan nan za ta tashi. To da muka fahimci haka sai muka ce to mu dai ba lauya ba ne, ba mu san kowa ba, don haka bari mu taho mu zo nan da ke family. Muka yi withdrawing duka cases ɗin a kotu, muka samu affidavit, muka kawo ƙorafin mu a nan wurin.
Sai da kuka janye a kotu.
Eh, da muka janye a kotu sai muka yi wannan.
Kuma da kuka zo nan sai da muka tambaye ku takaddun janyewa, muka ga cewa baya kotu.
Eh.
Sannan aka kawo matakin da ake.
Kwarai da gaske.
Kun ji yanda muke yi ko?
Duk ƙorafin da yake kotu muna ƙara faɗin cewa ba ma yi. Idan ma ka ɓoye mana ko kika ɓoye mana, muka zo muka gane cewa kes ɗin yana kotu daga baya, ka mana ko kin mana ƙarya kenan, daga nan mu kuma za mu iya ɗaukan mataki a kanka. Saboda akwai wanda suke zuwa duk yanda za ka juya su ba za su faɗa maka wai kes ɗinsu yana kotu ba don kada ko mu sa hannu. Ba wai ba ma sa hannu ba ne. In ya zama dole mu taimaka, akwai yanda muke taimakawa. Ba nan babanmu yake ɗaukan ma mutane lauyoyi ba su je su tsaya masa a kotun? Amma wani wai sai ya zo wai shi yana ganin ya mana wayo ne. Sai sanda aka kawo shi rediyo ya gama magana sannan sai ya faɗin mana cewa maganan tana kotu. Ba mu za ka sa a matsala ba, kanka za ka sa a matsala. Shi ne magana. Saboda haka tambayar da zan maka kafin nan ka ba mu saura abin magana.
Na'am.
Shi ne, shi Mustapha sunan shi ko?
Mustapha Muhammad Modibbo.
Mustapha Muhammad Modibbo. Uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi?
Ni ne nan, ni kaɗai ne a cikin yara 38, ni kaɗai ne muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Kai?
Eh.
Kai ne kaɗai?
Ni kaɗai ne muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Eh, ɗakin mu ɗaya da shi.
A nan cikinku da kuke nan, wane ne gaba da shi?
Ai guda